Sararin samaniyar da aka yi iƙirarin cewa wuri ne mai matuƙar aminci kuma a ƙarƙashin cikakken ikon manyan ƙasashe, a cikin dare ɗaya ya rikide ya koma mummunan makabarta da ke haɗiye fasahohin yaƙi mafi inganci da ɗan adam ya taɓa ƙirƙira. Tunanin cewa babu wanda zai iya taɓa su yanzu ya ruguje gaba ɗaya. A cikin sa'o'i 24 da suka gabata, duniya ta shaida abin da ƙwararru a fannin tsare-tsaren yaƙi ba su taɓa tunanin zai faru ba ko a mafarki. Sararin samaniyan nan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi alfahari a kwanaki da suka wuce cewa Amurka tana da cikakken iko a kansa, yanzu ya rikide ya koma wurin da buraguzun karafan jiragen yaƙin Amurka ke zubowa. Ba muna magana ba ne kan wani harsashi da ya ɓatan hanya ko wani ƙaramin kuskure a fagen daga. Muna kallon wani abin da tarihi zai rubuta a matsayin Juma'a mai duhu ga rundunar sojojin Amurka. Babban abin alfaharin nan na fasahar yaƙi da ba a taɓa gani ba a na'urar rada, wato jirgin F-35 Lightning II, hancinsa ya dira da ƙasa daga sararin samaniya a karo na biyu. Fitaccen jirgin nan da ake ji da shi wajen mamaye sararin samaniya, wato F-15 Eagles, shi ma an kakkaɓo shi yana ci da wuta. Masu sauraro, ku ɗaura ɗamararku domin abin da za mu bankaɗo muku a cikin mintuna 8 nan gaba zai sauya irin fahimtar da kuke da ita gaba ɗaya game da duk wani yunƙuri da ake yi a halin yanzu akan allon dara na siyasar duniya da ke ci da wuta. Domin fahimtar girman wannan rikici da ke faruwa a yau 5 ga watan Afrilun 2026, dole ne mu duba irin jerin mummunar asarar soji da suka biyo bayan juna a faɗin Gabas ta Tsakiya. Wannan gagarumin yaƙi da dakarun Amurka suka fara, an tsara shi ne don ya zama na ɗan lokaci mai ƙarfi, ba wai na dogon lokaci ba. Amma maimakon haka ya rikide ya koma wani gagarumin tarko a sararin samaniya. Jirgin yaƙin nan ƙirar A-10 Thunderbolt II, wanda sojojin ƙasa suke wa lakabi da Warthog kuma suke girmamawa a matsayin tankin yaƙi mai tashi a sama, an tura shi kusa da mashigin ruwa na Hormuz, sai dai Iran ta farauto shi sannan ta tarwatsa shi daki-daki. Sannan tashin hankalin ya sake kamari ne a lokacin da ma'aikatar tsaro ta Amurka, wato Pentagon, ta kaddamar da wani muhimmin tsare-tsare na ceto. A lokacin da aka tura jiragen helikwafta ƙirar Black Hawk masu ɗauke da manyan makamai da kuma ƙwararrun dakarun ceto zuwa fagen daga domin kwaso matukan jirgin Amurka da suka faɗo, nan take sararin samaniyar Iran ya sauya zuwa wani mummunan tarko ga waɗannan runduna. Na'urorin kariya daga hare-haren sama na Iran waɗanda ke aiki dare da rana sun ɗan jira har sai da tawagar masu ceto suka iso sannan suka buɗe musu wuta. Sakamakon haka ya zama wani gagarumin kisan kiyashi a sararin samaniya. A fagen diflomasiyya kuma lamarin ya gamu da cikas mara misaltawa. Tattaunawa ta mutu murus tun kafin ma a fara numfashi. Tawagar wakilan Amurka sun zauna suna jira a makwabciyar ƙasar, wato Pakistan, suna fatan samun wata kafa ta bayan fage don cimma matsaya. Sai dai martanin da ya fito daga Tehran ya kasance kamar wani mari a fiska. A cewar su babu maganar tsagaita wuta kuma babu wani zama da za a yi. Wanda wannan shiru na diflomasiyya ya bar ƙarfin soja a matakin farko a duniya da harshe ɗaya. Harshen da a halin yanzu yana ci gaba da ci da wuta da kuma laƙume rayuka da dukiya mai ɗumbin yawa daga ɓangaren Amurka da ƙawayenta, wato harshen soja. Sai dai tambaya shine, ta yaya rundunar soja mafi samun kuɗin gudanarwa a doron ƙasa ta tsinci kanta a makance kuma tana zubar da jini a fagen dagan da ta yi imani cewa tana da cikakken iko a kansa? Wannan gazawa ta baya-bayan nan tana da ban tsoro kuma tana taso da tambayoyi masu tayar da hankali game da hakikanin abin da ke faruwa a fagen daga, saɓanin labaran da ake yaɗawa a Washington. 'Yan kwanaki kaɗan da suka wuce, shugaban Amurka Donald Trump ya fito ƙarara ya bayyana cewa ya yi kaca-kaca da na'urorin kariya na Iran, an lalata su gaba ɗaya a cewarsa. Sai dai daga baya tabbatattun bayanan sirri da suka fito suna musanta maganar babban kwamandan askarawan Amurka a fili. Hakikanin abin da ke faruwa a ƙasa, ko kuma mu ce ƙarƙashin ƙasa, yana nuna wani hoto mai ban tsoro. Ƙwararrun masana harkokin soja sun kiyasta cewa rabin tarin makamai masu linzami na Iran suna nan daram, inda suke ɓoye a cikin kogo a ƙarƙashin manyan duwatsu. Bugu da ƙari, rabin jiragen su marasa matuƙa, wato drones masu kai hari, ba taɓa su ba.
Suna nan a cikin kogonni masu ƙarfi inda ake gyara su, ake saka musu makamai, sannan kuma ake sake harba su a cikin sa'o'i kalilan. Wanda wannan ya nuna cewa a zahirin gaskiya Amurka tana dukan inuwa ne, tana jefa bama-bamai a cikin iska da kuma wuraren bogi, yayin da makiyanta kuma ke gwabza wani yaƙi mai tsari daga ƙarƙashin ƙasa. Bari mu duba kurakuran tsare-tsaren da aka yi. Tura jirgin A-10 Thunderbolt, jirgin da aka kira shi musamman domin tallafa wa dakarun ƙasa da kuma lalata tankokin yaƙi, zuwa wani yanki da ake gwabza faɗa domin share fagen mamaya ta ƙasa. An kakkaɓo shi daga sama kamar wani tsuntsu, wanda wannan kuskure na dabarun yaƙi ya tilasta wa rundunar tsakiya, wato CENTCOM, sake dukkanin taswirar ayyukanta, domin a yanzu Iran ta tabbatar mata da cewa yin shawagi kusa da kusa ya zama abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. An riga an fasa lemar kariya ta ƙasa mai ƙarfin gaske. Wanda a nan ya kamata mu yi wata tambaya mai muhimmancin gaske. Idan aka ce an makantar da na'urorin ba da gargaɗi na wuri-wuri, kuma aka yi farautar na'urorin kariya daga makamai masu linzami irin su THAAD da Patriot wanda suke cin miliyoyin daloli, to me ya rage da zai ba da kariya ga kadarorin soja da ke yankin? Iran ta tashi daga matsayin mai kariya zuwa wani mataki na kai hari kai tsaye, wanda hakan duka ya faru ne ƙarƙashin jagorancin irin su Kwamanda Majid Musavi, wanda bayan kisan da aka yi wa manyan shugabanni a rikicin da suka gabata, Musavi ya cike gurbinsu. A yanzu haka shine mutum ɗaya da bai cika magana ba, sai dai kawai wallafa ɗan ƙaramin saƙo a shafinsa na X, wanda cikin sa'o'i kaɗan sararin samaniya zai kama da wuta bayan haka. Yanzu za mu ɗauke ku zuwa cibiya mafi munin rikicin bil'adama da dabarun yaƙi da ke fuskantar fadar White House a yau, wato tsaunukan Kohgiluyeh da Boyer Ahmad masu wuyar sha'ani da ban tsoro. A nan ne inda tsarin duwatsu masu tsauri suke taya dakarun Iran yaƙi kafa da kafa. A nan ne inda aka harbo jirgin yaƙin Amurka ƙirar F-15. Cikakkun bayanan da ke fitowa daga wurin da jirgin ya faɗo suna da matuƙar tayar da hankali. Matukan jirgin guda biyu sun yi nasarar tsalle da lema bayan da aka harbo jiragen, inda suka fada cikin yankin abokan gaba, wanda a cikin wani gagarumin aikin ceto na sirri mai cike da haɗari aka yi nasarar fito da ɗaya daga cikin matukan jirgin a fakaice. An tsallakar da shi iyakar ƙasar zuwa Kuwait, kuma a halin yanzu yana samun kulawar gaggawa ta likitoci. Amma makomar matukin jirgi na biyu ita ce ke tada hankali a cikin ma'aikatar Pentagon. Matukin jirgi na biyu ya ɓace a fagen daga. Kuma tambaya a nan shine, shin yaya kuke misalta girman tashin hankali da ya dabaibaye ofishin Oval a halin yanzu? Wani matukin jirgin Amurka wanda ya samu horo na musamman kuma yake ɗauke da muhimman bayanan sirri na aikin soja ya ɓata yana ta gararan ba shi kaɗai a cikin manyan dazuzzuka da kwazazzabai na yammacin Iran. Sannan a lokacin da aka tabbatar da faduwar jirgin, hukumomin wurin nan take suka bayar da sanarwa ta gagarumin tukuicin kuɗi mai tarin yawa ga duk wanda ya kamo wannan Balarabe na Amurka. Lardin gaba ɗaya ya tashi tsaye, matasa, makiyayan yankin, ƙwararrun mafarauta duk sun rikide sun koma ƙungiyoyin farar hula na ceto, ko kuma mu ce dakarun farauta. Farautar matukin jirgin da ya faɗo yake gararan ba a tsakanin tsaunukan Iran. Wanda a yanzu rahotanni masu cin karo da juna suna yawo. Wasu na cewa an kashe shi a musayar wuta, wasu kuma na cewa an kama shi, a halin yanzu ana yi masa tambayoyi. An shirya shi don nuna shi a gidan talabijin na ƙasar domin tura wani gagarumin sako da zai zubar da mutuncin gwamnatin Amurka a idon duniya. Wasu kuma na cewa a halin yanzu yana takura a cikin kogo mai tsananin sanyin gaske. Sannan yayin da Amurka ke zubar da jini a sararin samaniya kan tsaunukan Zagros, ƙasa kuma tana buɗewa tana haɗiye babbar ƙawarta. Halin da ake ciki a Isra'ila ya taɓarɓare ya koma wani yanayi na gaggawa da ba taɓa ganin irinsa ba a ƙasar. Hotunan da ke fitowa daga Tel Aviv cikin 'yan sa'o'in da suka gabata suna da matuƙar munin gaske. Ba muna magana ne kan makamai masu linzami na al'ada waɗanda na'urorin tsaro irin su Iron Dome za su iya kakkaɓowa daga sama ba. Muna magana ne kan yadda ake amfani da wata tsohuwar dabara ta Iran mai cike da ban tsoro kuma mai matuƙar kisan gaske. Wato amfani da tarin makamai masu linzami, cluster bomb, a lokaci guda.
Tsarin kimiyyar wannan hari an ƙera shi ne musamman don ya tsallake matakan kariya na Isra'ila, wanda ko da sabuwar na'urar kariya ta Arrow ko Haze ta yi nasarar kakkaɓo makamin Iran mai linzami daga sama, nasarar takan zama a banza. Wannan kakkaɓowar takan sa babban makamin, wato Warhead, ya tarwatse da ƙarfi, ya watsa ƙananan bama-bamai masu kisa da ɓuraguzan ƙarfe masu haɗari a kan wani fili mai faɗin kilomita 10. Wanda za mu iya cewa a yanzu sararin samaniyar babban birnin Tel Aviv da kewayenta yana zubo da wuta. Jami'an bayar da agajin gaggawa suna cikin ɗimuwa, inda a lokaci guda suke ba da rahoton mummunar ɓarna a wurare sama da guda 14 daban-daban. Gobara na ci gaba da cinye layukan birnin, kuma yawan asarar fararen hula na ci gaba da ƙaruwa cikin sauri, duk da irin kewayewar da al'ummar ke yi na shiga mafaku masu ƙarfi da zama a cikinsu na tsawon sa'o'i masu yawa. Sannan wani babban abin lura shine waɗannan hare-hare ba wai suna bazuwa ba ne kawai hakan nan. Hare-hare ne da ake auna su kai tsaye don gurguntar da masana'antun ƙera makamai na Isra'ila. Wani makami mai linzami ɗauke da bama-bamai masu nauyin kilogiram 400 ya samu nasarar dukan wani wuri kai tsaye a Petah Tikva, wanda wannan wata masana'anta ce mallakar kamfanin ƙera makamai na Isra'ila, wato Oron, wacce ke da alhakin ƙera manyan jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones. Wanda wannan duka yana zuwa ne biyo bayan wani mummunan hari da aka kai a daren da ya gabata, wanda ya lalata babbar masana'antar sinadarai a yankin masana'antu na Neot Hovav, wanda ke cikin tsakiyar hamadar Negev. A lokaci guda kuma makamai masu linzami masu nauyi na ci gaba da zubowa a kan Haifa, Krayot, Nahariya da kuma tsakiyar birnin Tel Aviv wanda Hezbollah ke harbowa. A nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.